Kasuwa, mata da maza, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillahi, yau tana cikin rana ta farin ciki gare mu. Dalili shine wannan ya nuna yanayi cewa Allah yana tare da mu, kuma wannan gwamnati da za mu shigo mun haɗo ta gabaki ɗaya ta kowane fanni, ta kowane rukuni. Kafin na ƙaddamar da 'yan kasuwa, zan yi 'yan takaitaccen jawabi na hanyar da muka ɗora ko kuma hanyar da za mu shigo. A yau a ƙasar nan zan ce babu mutanen da suka shiga cikin yanayi kamar 'yan kasuwa. Yau da an san tattalin arzikinka ko kuma jarin da yake hannunka, za a ƙwanƙwasa ƙofa a shiga gidanka, a ce za a kama ɗan uwanka ko ‘'yar uwarka ko mahaifiyarka domin a karɓa arzikin ko dukiyar da take hannunka. A yau kuɗin da kake gani a matsayin jarinka ko wanda kake riƙe da shi, idan ka duba ka lissafa a yanayinsa da na yanzu, an karya ka, wanda idan ba jam'iyyar PDP ka zaɓa ba ko shugabanmu jagoranmu, ban tsammanin za a iya dawo da tattalin arzikin nan ba. Yau a lissafi, musamman mutane da suke zuwa siyo kayayyaki a waje, ana maganar yau dala ta tafi kusan 800 da wani abu. Pound sterling ya tafi kusan 900 da wani abu. A shekarun baya da muka ga yanayin da ƙasar nan suke ciki, mun san a yaya aka tsinci, ko kuma zan ce jam'iyyar APC ta karɓi ƙasar nan. Ka san yadda naira ka take, ka san yadda dalar ka take. Masu zuwa su siyo kaya sun san yanayin da suka tsinci kansu. Kayan ma idan ka siyo shi, banda haraji, hanya ma kana fargaba yaya za ka yi ka shigo da kayan nan, saboda kana tunanin cewa hanyar babu tsaro da za ka iya zuwa kai cinikayya. Kamar yadda mutane suke cewa jiki magayi, 'yan kasuwa babu wanda ya shiga cikin raɗaɗi da zafi kamar ku, kuma babu wanda ya taimaka jam'iyyar APC kamar ku. Kuka kawo ta mulki, kuka ɗauko ta a tunanin cewa ba Allah ne mai yi ba, kuka yi tunanin cewa mutum ne yake yi. To yau hukuncin Ubangiji ya tabbata. Kun gani, kun ji, kun sani. Idan kana neman abu baka koma gurin ɗan adam, ka dogara da Allah. Allah nan da ya azurta ka bai shawara da kai ba, da ya baka jari bai shawara da kai ba, da ya baka abin da kai bai shawara da kai ba. Shi ya ɗauko ya ɗaukaka ka, ya azurta ka, ko a cikin gidanku ko abokananka ko 'yan uwanku ko 'yan unguwarku ko 'yan jiha ko 'yan ƙasar nan, haka Allah ya ɗauko ya azurta ka a cikin wannan. To mu koma gare shi na farko mu yi addu'a. Addu'an nan idan mun yi, ya ba mu shugabanni na gari. Alhamdulillahi, jagora shugaba da zai zo wannan zama da muke yi, ni a matsayin wakili na jihar Jigawa, a matsayin ɗan takarar jam'iyyar PDP na jihar Jigawa, na san ƙuduri da yake da shi a kan 'yan kasuwa. Wannan shiri da an yi shi a baya, amma ba a tabbatar da shi ba. To abin da zan faɗa kuma na tsaya a matsayin guarantor na 'yan kasuwar jihar Jigawa shine, idan al'umma za su ci gaba, arziki baya fita sai an gina al'umma, an gina mutane, kuma ta silanku ake gina tattalin arziki. Yau idan muka ƙarfafa da mu da ku muka kalli jihar Jigawa da taimakon gwamnatin tarayya, za mu yi duk wani mataki mu tabbatar cewa tattalin arzikin jihar Jigawa ya inganta. Na farko shine shi ɗan kasuwa sai ya samu taimako na gwamnati, sai ya samu haɗin kai na gwamnati. Kuma duk a cikin tsare-tsarenmu da ƙudurinmu da muka shirya, abin da muka tabbatar da shi, mun duba mun lissafa cewa duk yadda gwamnati take so ta samu nasara ta dogara da kanta, sai ta ƙarfafa ta taimaki 'yan kasuwa. Saboda 'yan kasuwa a ƙarƙashin su sai ka samu mutum 100, 1,000, kamar yadda aka faɗa, wanda suke taimakon su. To kaga sakamakon haka arziki ya yaɗu. Ba zan manta ba, lokacin da nake makaranta, mutane da yawa ba san wasu tarihi ba. Akwai lokacin da na fara kasuwa tun ina, zan ce, level 1 a jami'ar Abuja.
Lokacin zan ce iyayenmu su shugabanninmu matasa, kamfani nake gani ya wuce Matawalle lokacin baya aiki. A lokacin idan na tashi daga na fara kasuwanci, na nema bashin naira miliyan 1. Da na ɗauki bashin naira miliyan ɗin nan, na shiga mota zan tafi Legas. Sai na ga cewa idan na hau jirgi a lokacin zai shiga cikin jari. Sai na tafi Unguwa Uku, na hau night bus ABC Transport da daddare. Akwai yaro na Bello, tare da shi muka tafi. Na shiga mota, ban san ma yaya zan je na tafi kudu ba, ina tsoro. Shiga ta ta farko, sai zan ce dillalin mota ko shugaban mota sai ya ɗauko mun cutlass, ya kalle mu ya nuna, ya ce idan na kama wani ya yi waya ko ya ce zai sa mana armed robbers su tare mu, abu na farko da zan fara sai na yanke kan mutumin nan. Sai gaba na ya faɗi. Sai na ce to, akan kasuwanci ana magana za a yanke kan mutum, amma sai na ga cewa tsaron sa yake tunani da tsaron lafiyar mu. Sai na ɗauka wayata, sai na kashe, na sata a aljihu. Muka tafi hanya, a kafin ka shiga Enugu ko Ibadan akwai inda ake tsayawa a yi sallar asuba. Sai muka tsaya muka yi sallar asuba a nan gurin. Suna ba da lokaci minti 10 a yi sallah, sai na latti saboda akwai layi kafin ka yi alwala. Da na yi latti a lokacin, sai mota ta ja ta tafi ta bani. Haka na ruga da gudu ina bin motar nan, ina ƙwanƙwasa, ina ƙwanƙwasa, sai da aka zo traffic mutumin nan bai buɗe ba. Sai na shiga gaban mota na tare, ce sai dai ya taka ni. Haka ya buɗe ya kai ni Lagos. Na je na yi cinikin abin da zan yi, na yi abin da na yi, sannan na ɗauko hanyar nan na dawo. Wai ina faɗa cewa duk wanda zai nemi arzikin kansa, to arziki baya zuwa cikin sauƙi, sai ka sha wahala, ka yi gwagwarmaya a rayuwa. To a yau ne da nake tsayuwa a gaban ku, na san wahalar da kuke yi akan gina arzikinku, gina al'umma da taimakon al'umma da gina ƙasar nan da jihar mu. To duk wannan abun ba zai ba sai ka samu shugabanni na gari. Ka gama shan wahalar nan, ka ɗauko arzikinka, ka ɗauko jarinka, amma rana ɗaya yau an karya ka kusan kashi 80 kan arzikinka. Yau wani karayar da aka yi masa, wani hawan jini ya kama sa, bai san da yanayin hawan jini ba. Wani karayar da aka yi masa, wani sakamakon komawarsa da lahira kenan, da yawan su 'yan kasuwa. Menene makomanmu a Najeriya? Makomanmu shine sai mun zaɓi shugabanni adalai wanda muka tabbatar za su iya. Kuma na tabbata muku shugabanmu Atiku Abubakar da gaske yake ya gyara tattalin arzikin ƙasar nan. Kuma kudurinsa na gyara tattalin arzikin nan baya tunanin da abin da Najeriya take samu, a'a, yana tunani ya haɗa kafaɗa da kafaɗa da ku 'yan kasuwa domin kowa ya dogara da kansa. Dalili, idan an dogara da kan nan shine arziki zai shigo mana. Jihar Jigawa kuma tana cikin jihar da yake kishi, wanda a matsayina ni matashi, shi shugaban 'yan kasuwan matashi, yawancin 'yan kasuwan nan ku matasa ne. Idan an gina mu, an gina Najeriya a gaba. To ina kira gare ku da wannan zaɓen da za mu shiga a matsayin jihadi yake gare ku, gare mu. Na tabbatar akwai da yawa da mu taɓa gaba da gaba da su ba, amma mun san ƙoƙarin da suke mana a ƙasa, wanda da gaske suke tafiyan nan. To a tsaya a jajirce mu samu mu haɗa kai. Wannan zaɓe da zai zo, alamu sun fara nuna tun yanzu cewa Allah ya taimaki jam'iyyar PDP. Haske ya nuna Allah ya taimaki jam'iyyar PDP. Menene makoma? Duk wani makoma da takama da suke tunani ko za a yi, ya riga su kansu wanda suke ciki ba a gina su ba, to ina za a ce za a gina wani a waje? To a jihar Jigawa dole sai mun tsaya mun yi da ku. Kuma ni kira na gare ku shine, idan Allah ya bamu nasara, dama na faɗa cewa babban mataki na farko cewa ku dawo jiha ku, ku zo mu gina ta tare da mu. Idan kana harkar yadi a Kano ko a Legas, ko kana harkar wata jari a Port Harcourt ko a ina ne, to ka zo ka zauna da mu, za mu baka duk gudunmuwar da ta kamata daga gwamnati ka zo mu ƙarfafa wannan jari a wannan jiha. Ina mahauta da suke wannan wuri? Kuna nan gurin? To ina da albishir gare ku. A yanzu a cikin tsari da muke so mu kawo, muna so mu zo mu haɗa kai Da mu da 'yan kasuwa mu fito da ku domin ku zo mu canza tsarin ku na mahauta, duk da mu muna matsayin iyayen gidanku. A fito da tsari na cewa mu ɗauko fannin kimiyya da fasaha mu gina ku, aƙalla jihar Jigawa mu ce za mu zo mu taimaka muku ku dinga fitar da nama ba a iya jihar Jigawa, ku dinga tuna su Enugu, su Port Harcourt da aikin kimiyya da fasaha. Wannan yana cikin tsare-tsaren da muke ciki a cikin ƙudurinmu. Amma duk wannan abun ba zai yi ba sai Allah ya taimake mu jam'iyyar PDP ta samu nasara. Shi muke kira gare ku da ƙwanku da kwarkwatarku da inda kake jari ko kake ka dawo gida, a gida za ka kafa wannan jarin naka. Jarin nan naka ita ce ƙuri'arka. Jarin nan naka shine ɗauko sanadin ƙuri'ar a faɗa cewa mai girma jagora Atiku Abubakar ya ci zaɓe. Zaɓe na biyu ba ka maganarsa, saboda zan ce kawai an tafi santal. Sai ka ji maƙocinka wannan kayi kayi da shi ya shigo ya zo ya yi wannan harkar ɗan kasuwa, sai ce ai dama can mun yi nisa, mun ba da gudunmuwa, kai ne ba ka sani ba. Amma babu damuwa, a haɗa kai mu je mu samu nasara. To da wannan nake ƙara godiya shugaba da cewa wannan shine mataki da salo na farko da muke ganin a Najeriya da jihar Jigawa baki ɗaya da aka samu wannan dama aka yi zama irin wannan da mu da ku domin ku fahimce mu fahimce ku. Ina ƙara godiya, Allah ya saka muku da alheri. Zan yi amfani da wannan dama in kira ku ku miƙe tsaye a matsayin ku na 'yan kasuwa, ginshiƙin al'umma, masu taimakon al'umma, wanda muke alfahari da ku. Nan gaba da mu da ku za mu tsaya mu gina al'ummar jihar Jigawa da Najeriya gabaki ɗaya. Mu tashi mu gabatar da ku mu ƙaddamar da wannan ƙungiya ta matasa reshen jihar Jigawa baki ɗaya.
Alhamdulillah. To, yawa, ɗan buɗa musu nan, buɗa musu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, a yau wannan rana da izinin.